بسم الله الرحمن الرحيم.
Qad alima kullu unasin mashrabahum, dukkan wata kabila ko al'umma daga cikin Banu Isra'ila suka gane wanne ne idan ruwan da Allah subhanahu wataala ya ba su, suka tafi wannan wurin don su sha ruwa din. Allah ya ce kulu ku ci, washrabu ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah, wala ta'asaw fil ardi, kada ku yi gaggawan fasadi a bayan ƙasa, mufsidina, kuna masu barna. Banu Isra'ila mun ga irin taurin kai da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala a karatun jiya. A karatun da muka yi shekara ta gabata mun ga irin taurin kai da suka yi wa Allah tare da ya musu ni'imomi da yawa. Daga cikin ni'ima mafi girma shine tseratar da su da ya daga Fir'auna, abokin gabansu, wanda ke yanka su yake halakar da su. Ga ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya musu na inuwantar da su da wata mu'ujiza ta inuwa daga gare shi. Ga ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya musu na saukar musu da almanna, wanda yake abun sha ne mai daɗi da zaka ce ya kai zuma ko ya fi zuma daɗi. Ga asalwa, ‘ya'yan tsuntsaye da Allah yake saukar musu na musamman da suke ci babu wahala, nama ne na tsuntsu, lafiyayyen tsuntsu, duka Allah yana ba su. Za a sauko musu da su, an yanka an gasa, kawai sai dai mutum ya ci. Ga kuma abin sha Allah ba su. Duk waɗannan ni'imomi da Allah ya musu, suka ci gaba da juya masa baya. A nan sai suka ƙara roƙon Annabi Musa ya musu addu'a, kuma shi sai ya yi, saboda ɗabi'a ce ta annabawan Allah, dukkan taurin kan mutanensu idan suka nemi alfarmarsu na addu'a suna yin addu'a din, saboda babu annabin da Allah ya turo yake sha'awan ya ga mutanensa sun halaka. Duba Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai yi wa'azin, zai karantar, zai yi addu'a ta alkhairi, amma idan ya ce abi Allah, wasu sai suki abun ya dame shi, har Allah yana cewa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, ka kusa ka halakar da kanka dan ba su yi imani ba. Ya musu wa'azi su zage shi. Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Duk da irin wannan kafirci da suka yi wa Allah, sai suka ce Annabi Musa, muna jin kishirwa, kishirwa ta kai iyaka, mun shiga damuwa, ka roƙa mana Allah ya saukar da ruwa, ka roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ruwa. Shine wa idistasqa. Kalmar in iz ta zo a Qur'ani, malaman Qur'ani irin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu suka ce ana kaddara wadhkuru, shine wadhkuru idistasqa Musa liqaumihi, sai a kaddara wadhkuru, saboda ba dukkan lafazi ke zama a zahiri a Qur'ani ba, wani abu kaddara shi ake. In ka ce wadhkuru sai zama shine fi'ilul amr, in ka kaddara sai ka sake kaddara fa'ilinsa kuma damirun mustatirun antum, wadhkuru antum idh istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka al-hajar. So kaga in ka kaddara fi'ili, la budda lil fi'l min al-fa'il. So bayan nan sai ka sake kaddara fa'ili damiri mustatirun, sai zama ka kaddara fi'ili, ka kaddara fa'ili, sai ka ci gaba wadhkuru antum idh istasqa Musa liqaumihi. Shine kutuna a lokacin da wa kenan ku Banu Isra'ila ni'imomin da Allah ya muku. Ku tuna lokacin idistasqa. Kalmar idistasqa shine talabu suqya, neman shayarwa. Allah subhanahu wataala ya ba da ruwa kenan. Daga ina yake ba da ruwan? A ka'ida bisa ga al'adar mu a yau shine daga sama yake ba da ruwa, amma Allah yana bayarwa daga sama kuma yana bayarwa daga ƙasa. Yanzu ba mu cika tunanin ana salatul istisqa cewa ruwan ƙasa ba ne, saboda ba mu da matsalar ruwa daga ƙasa. Ba mu taɓa wayan gari aka ce duk Afirka kowane kogi ya ɗauke ba, aka ce duk rijiya ta ƙi, daga nan za ka gane shi ana ba da ruwa daga ƙasan ma. Amma tun da Allah bai taɓa jarraba mu daga rashin ruwan ƙasa ba, shi yasa kake tunanin cewa daga sama kaɗai ne. Yanzu in Allah ya ga dama sai ya ce duk Afirka babu inda za a toni rijiya ko a yi bohol, ko da za a shiga mita 1000 ne kasa a samu ruwa, kuma duk kogi ya yi mai ya tsotse ya kafe. Idan ya kafe zai gane a shekar ruwan kasan ma ni'ima ne, don ba ma tuna ni'ima sai lokacin da babu ita, ɗabi'ar mu ce. To bisa ga al'ada an ce shayarwa muna tunanin ruwan sama, ruwan ƙasa ma shayarwa ne. Don a wannan ayar daga ƙasa Allah ya ba su ruwan, saboda ashe a lokacin babu ruwan ƙasan ma balle su sha. So da haka ba sa ma tunanin na saman, ko na ƙasa aka ba su yayi. So da haka ana istiska, akwai sallah na istiska da ake yi, ana kuma iya yin du'a'ul istiska, shine addu'a kamar da manzo Allah ya kan minbari a wata ranar Juma'a, Allah ya tayi ruwa har ruwan ya fara karya gadodi da kuma lalata gonaki. Balarabin kauye ƙara dawowa ya roke shi addu'a, ya ƙara yin addu'a, Allah ya ɗauke ruwa. Wanda mun yi magana mai tsawo a shekara ta gabata a tafsiri. Kaga a nan wurin menene du'aul istisqa ne.
Ba salatul istisqa ba. To a nan wa idistasqa Musa, kaman addu'a suka roki Annabi Musa alayhi salam yayi lokacin da babu ruwa. Anan ake gane amfanin ruwa. Muna ganewa a magana mu ce ruwa ruwa, ba mu taɓa rasa ruwan ƙasa ba, shi yasa ba mu gane cewa lalle ruwa ni'ima ce kololuwa ba. Ruwan sama, ruwan ƙasa asalinsa daga sama ne, ruwan sama asalinsa daga ina? Daga ƙasa ne. A shine kaman water cycle, condensation. Ruwan sama ne yake saukowa ya shiga ƙasa, wanda ya shiga ƙasan wani a fito da shi daga ƙasan, wani kuma shi yake bin cikin ƙasa ya koma cikin koguna da tafki, ya ƙara evaporating ya koma sama. In ya ƙara koma sama ya sake forming cloud, ya sake saukowa ƙasa. Wannan shi ne water cycle. So da asalin ruwan dai kawai daga wurin Allah subhanahu wataala ne. Yana iya ba mu daga sama, yana iya ba mu daga ina? Daga ƙasa. To sai suka roki Annabi Musa ya roƙa musu Allah, Allah ya ba da ruwa. Duk taurin kan da suka yi wa Allah, bai ƙi yin addu'a ba, sai addu'a. Liqaumihi, wa mutanansa Banu Isra'ila. Faqulna, sai muka ce masa, sai Allah ya ce wa Annabi Musa, Allah ya umarnin Musa alayhi salam, idrib bi asaka alhajar, ka daki da wannan sandar taka alhajar, dutse. Annabi Musa iya da sandana daga cikin mu'ujizozi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi guda bakwai. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Daga cikin ni'ima guda bakwai mu'ujiza da Allah ya bashi akwai sanda. Da wannan sandar zai daki dutse, ruwa ya fito. Da wannan sandar yake yarwa sai ta zama maciji. Da wannan sandar Fir'auna yake zuwa yayi tsafi, Annabi Musa idan ya ajiye ta sai ta zama maciji ta cinye kayan tsafin Fir'auna. Da wannan sandar ya daki ruwa, ruwan ya bare ya rabu gida biyu, ya zama kamar manyan duwatsu dama da hagu, ya wuce abinsa. Shine katsaudil azim. Kawai da kayai da ruwa, kawai sai kaga dutse ɗaya ƙato ta dama, ɗaya ta hagu, kawai shi da mutanensa suka wuce. In ka duba cikin Suratul Ash-Shu'ara, fa atba'uhum mushrikin falamma tara al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun, har zuwa ƙarshe. Duka wannan sanda ɗaya ce take yin ababen nan guda huɗu. So daga ciki sai aka ce faqul nadrib bi asaka al-hajar, sai muka ce daki bi asaka, da sandarka, al-hajar, wannan dutse din. Wasu malamai suka ce an nuna dutsen, wasu kuma suka ce ismul jins ne, tunda ya zo da al kawai akwai mai istighraq, kowane dutse yayi. Kamar Ibnu Usaymin rahimahullah, da aka ce idrib bi asakal hajar, yana iya ɗaukan kowane dutse. Duk inda kaga dutse, ɗauki sandar ka buge shi. Annabi Musa sai ya ɗauki sanda sai da ki dutse, fanfajarat min husnata asharata aina. Kawai take a cikin dutsen sai ga idan ruwa guda 12 kawai sun fito take a ciki, ido ɗaya, ido biyu, ido uku, ido huɗu. Me yasa aka ba da 12? Saboda adadin kabilolin Banu Isra'ila 12 ne. Adadin jikoki na Banu Isra'ila nawa ne? Guda 12. To sai Allah ya ba su adadin su, kowanne da nasu guda ɗaya. Kar ma a ba su idon ruwa ɗaya, irin ni'ima ta Allah, kar a ba su idon ruwa ɗaya wajen ɗiban ruwan a yi ta kokowa, a yi ta turereniya. Kowace kabila akwai idon ruwa ɗaya nata. Isna ashara kenan asbatan umama. Kowace kabila akwai idon ruwanta guda ɗaya, sai ta zo ta sha. Ka duba ni'ima ta Allah subhanahu wataala. Dutse ne da kake gani daskararre, amma da sanda aka buge shi, saboda mu'jiza ta Allah da mu'jiza ta annabinsa da ya bashi, sai ga ruwa na fitowa daga cikin wannan dutse din. Suka ci, suka sha, suka koshi. Allah ya ce qad alima kullu unasin mashrabahum. Dukkan al'umma, unas, dukkan mutane, shine kullu qabilatin, kowace kabila daga cikin 12n nan sun gane ina ne wajen shan ruwansu. Mashrabahum ala wazanin maf'alahum, wannan ismul maf'ul ne, wato sun gane wanne ne wurin da za su sha ruwa a kansa, shine makanu shurbi, ina ne wurin da za su sha. Babu turere ne, sai Allah ya ba su ni'ima, kawai kowa sai ya sha ruwa. Ka kaddara a yanzu ka zauna azumi kawai, kai kaddara ce kwana 3 baka sha ruwa ba. Ka gane akwai mutanen da ke tafiya a cikin sahara har ya waye gari saboda kishirwa ya rasu. Ka gane azaba ta kai azaba, kishirwa ta sa mutum da ransa da lafiyarsa har ya mutu. Ai azaba ta kai iyaka. Sai mutum ya samu kansa a wannan halin yake gane ni'ima ta ruwan sama, ni'ima ta ruwan sha da makamantansu. Allah ya ce kulu ku sha, washrabu ku sha, a kulu ku ci, washrabu ku sha, min rizqin lahi, daga cikin arzikin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba ku arziki, ku ci ku sha min rizqihi. Ashe duk abin da kaga muke ci, muke sha, muke samu na arziki daga Allah ne. Rigar jikinka arziki ne daga Allah.
Hularka arziki ne daga Allah, abincinka arziki ne daga Allah, ruwan sha arziki ne daga Allah, dan abin da kake da shi a cikin account ɗinka daga wurin Allah ne, muhallin da kake ciki arziki ne daga wurin Allah. Dan adam iya zama tsananin sababin samun ka, amma ba wanda ya sai baka sai shi Allah din.
Alhamdulillah.